Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau cikin yardar Ubangiji a cikin wannan bidiyo za mu yi bayanin yadda ake dakatar da tallace-tallace daga wayan Android. Wato sau tari za ka samu wani lokacin daga zarar mutum ya buɗe wayansa, ya buɗe datan wayansa, daga lokacin tallace-tallace marasa kan gado za su ci gaba da zuwa mushi. Wasu yana so, wasu baya so. Sau tari kuma za ka samu daga zaran ka buɗe wayan datan naka, za ga wasu text ko notification na tallace-tallace, kamar misali na Opera News ko na Vidmate ko na Facebook ko na Instagram ko na WhatsApp za su dinga zuwa ma. Yau to za mu bayani yadda ake dakatar da wannan abun, sannan insha Allah za mu bayani yadda ake dakatar da dukkan wani tallace-tallace na wayan Android gaba ɗayansu. Da farko mu fara ziyartar setting na wayanmu domin dakatar da wannan notification na tallacen. Mun je setting na wayanmu kamar haka, sai mu duba notification kamar yadda yake a nan wajen. Da a sauran wayoyi ma haka tsarin abun yake. Daga nan wajen akwai dukkan jadawalin application da suke cikin wayanmu wanda suka hada da browser da operori da wasu abubuwa. Majoratin wannan tallakan da ake turo mana zaka samu ko daga cikin operori ne ko kuma wasu browser da muke amfani da su kamar Google Chrome. Sau tari in ka buɗe Facebook a cikin Google Chrome, za ka samu ana turo ma text duk lokacin da ka buɗe datan ka, wato notification zai fito a saman screen ɗinka, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin wanda suke jan data. To za ka iya taɓa wannan abun sai ka kashe shi. In ya kasance wayanka kuma ba Samsung ba ne ba, to za ka taɓa shi ne. In ka taɓa shi zai kai ka kaman jadawalin tsarukan da suke cikinsa. A ciki za ka ga wani waje da aka rubuta "block all", sai ka taɓa block all. Wannan ka taɓa block all shine yake nuna kaman ka dakatar da wannan tallan da za a turo na daga Google Chrome, ba ma na Facebook ba, duk wani tallace-tallace kamar na labarai da wasu abubuwa duk ba za su turo ba. To sai ka taɓa wannan abu wanda shine yake nuna cewa ka kashe na Google Chrome, sai ka ci gaba da dubawa duk wasu operori ko browsers da suke cikin wayanka kamar Firefox. Firefox ita ma sai ka kashe, sai ka duba kamar Play Store. Sau tari za ka samu kana buɗe datan wayanka za ga wani abu yana downloading automatic. To shi ma za ka iya dakatar da shi ta hanyar taɓa wannan abun. Sai kuma ka ƙara iwa ƙasi, Instagram ma in misali baka so a dinga turo ma wannan saƙonnin wanda kana buɗe data za ka dinga ganin su, ma za ka iya rufewa kamar yadda yake a nan wajen haka. Sai ka ƙara duba uwa uba Opera Mini kenan, Opera kamar yadda yake a nan, shi ma sai ka dakatar da shi, saboda sau tari ma za ka samu duk irin wannan abubuwan Opera ne tafi, sai kuma Vidmate, wanda su automatic ake ba su damar yin aiko da saƙonni ko tallace-tallace. Wannan mutum wani lokacin ma cikin rashin sani sai ka taɓa, ƙarshen ta gaje ka buɗe wani abun da ba shi ka so ka gani ba. Ita ma Vidmate ɗin sai ka rufe. In ya kasance cewa ka gama rufe wannan abubuwan, sai ka dawo da baya. Sau tari musamman mun siya waya ko kuma wasu abokananmu sukan zo su tura wasu application marasa amfani ko rashin kan gado, wanda kai a ƙarshe ma ba aiki kake da su ba ko wani abu makamancin haka. To sau tari a cikin irin wannan application ɗin akwai wasu tallace-tallace da ake sawa wanda da zaran ka buɗe waya ba sa buƙatan umarninka ko wani abu makamancin haka, direct za ga suna automatic na nuno ma tallace-tallen nan. Wani lokacin ka ga haka kawai kan screen ɗin wayanka gaba ɗaya nuno talle. To za ka iya shiga application na wayanka. Sau a wasu wayoyin kuma za ga application manager, sai ka taɓa shi. In ka taɓa application ko application manager, shine zai nuno dukkan application da suke cikin wayanka complete ɗinsu. To daga nan wajen duk wani application da ka san ba kai ne ka sa shi ba ko kuma kake da kokwanto a kan shi, za ka iya zuwa ka yi uninstalling ɗin shi, wanda in ka yi uninstalling ɗin shi zai taimaka ma wajen rage jan data da kuma aiko da wannan saƙonnin. Wasu application ɗin kuma in ka ga ba ka gane ma'anarsu ba, to sau tari akan wayoyin Android sukan zuwa da irin wannan application ɗin, kamar misali application na message ko na wani memo ɗin ko na abu makamancin haka, wanda akan waya suke bayan da zaka yi da su, dole sai dai ka haƙura ka bar su. To su ba za su baka damar da za ka yi uninstall ba, amma kamar wani application na My MTN ɗin nan, direct zai iya baka damar da za ka goge shi kamar haka. Wannan in ka taɓa OK shine yake nuna cewa ka goge shi gaba ɗaya daga kan wayanka. In ma akwai wani tallace-tallace da yake aiko ma, to zai daina. Wannan kenan. Sai kuma babban makasudin ko kuma aikin wanda zaka dakatar da dukkan application ko kuma dukkan wani ad da yake zuwa akan wayanka. Ba ma akan wayanka ba, ko da ka shiga browsing ko wani abu makamancin haka, ad bare nuna ba. Kamar yadda zaka ga in ka shiga website za ka ga tallace-tallace na motoci ko wasu abubuwa. To yanzu shi za mu yi bayanin yadda ake dakatar da shi, amma shi ana buƙatar dole sai ka buɗe datan wayanka.
Bari mu buɗe kamar haka. Ka buɗe datan wayanka, sai ka taɓa wannan Google ɗin. In ka taɓa shi, daga nan akwai ads wanda shi za ka taɓa. Wanda sau tari wasu wayoyin kana zuwa ka samu a nan wajen wannan out of ads personality a kunne yake, wanda dole sai ka kashe shi, sannan ne zai ka samu dama na dakatar da dukkan wasu tallace-tallace da suke zuwa akan wayanka. In ya kasance kuma a kashe yake, sai ka taɓa wannan ads by Google ɗin. Wannan in ka taɓa shi, shine direct zai yi requesting na data, wanda zai buɗe ma dukkan wasu jadawali ko kuma wani waje da za ka dakatar da dukkan wasu tallace-tallace. Daga nan wajen akwai inda aka rubuta ad setting nan kenan, sai ka taɓa shi. Wannan in ka taɓa shi, shine zai kawo ka wani home page shi ma.
Ya buɗe mana. Bayan ya buɗe mana, daga nan wajen sai mu kunna shi, mai turn on ɗinsa kenan. Sai mu jira shi ma ya ƙarasa. Yauwa, sai mu iyo ƙasi, sai mu zo nan put out of more ads ɗin nan, sai mu taɓa shi ma. Daga nan wajen za mu zo nan, sai mu taɓa check from website kamar haka. Za mu ga ya fara counting ko yana searching na application ko kuma wani ads da suke cikin wayarmu wanda za mu iya dakatar da shi ɗin kamar yadda yake yanzu. Sai mu jirace shi har zuwa da zai je 100. Wanda daga ƙasan nan sai mu duba, sai mu taɓa continue kamar yadda yake a nan wajen. Wayannan abubuwan da suka yi marking su ne dukkan wasu ad da suke showing ko kuma wata banner na tallace-tallace da suke fito mana akan waya, da kuma wanda in mun shiga website muke gani. Sai mu zo can ƙasa kamar yadda yake haka nan mun gama. Daga nan akwai wannan option out of all, mun taɓa shi. Mun taɓa shi, shine yake nuna cewa mun yi dakatar da su, wanda ko website muka shiga ba za mu samu wannan tallan ba ko guda ɗaya. Wannan kenan, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Arewa Teach a kowane lokaci domin samun tutorial masu alaƙa da ilmantarwa da faɗakarwa, musamman akan wayar Android da WhatsApp da Facebook da Twitter har da logo design da sauran abubuwa makamanta haka. Kada a manta a yi subscribing na channel ɗinmu da share da like da comment domin ba mu ƙwarin gwiwa wajen gabatar da shirye-shirye. Mun gode. Sai mun haɗu a shiri na gaba ko tutorial na gaba.